Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na 135, karatu na baya kenan, mun tsaya inda Armadi da kakansa Zakid da kuma Shata suka shiga cikin wannan ƙofa da niyyar su je sashi na farko na sashen Ekwatora, amma kuma suka tsince sa inda ba su tsammata ba. Armadi ya matse fuska cikin mamaki. Duk lokutan da ya shiga ƙofa ya ci a baya, a wata ƙofa yake samun kansa, ba wai a waje ba. Yau ga gabansa da bayansa, amma bai ga ƙofa ba. A ƙa'ida a yanzu da ya shiga cikin ƙofa, to zai tsinci kansa a cikin wata ƙofa ne, amma kuma inda zai je, wato sashi na farko kenan. Abin da ya ɗaure wa Ahmad kai shine ya gan shi a filin Allah Ta'ala, babu gida gaba babu gida baya. Sai dai kuma ba shi kaɗai ne a cikin wannan mamaki ba. Shata da Zaki duk duba-duba suke yi, suna ƙoƙarin gano ina suke. Wai a ina muke ne? Ahmad ya tambaya cikin mamaki. Shata da Zaki da suka shiru suna tunani. Bayan ɗan lokaci Zaki da ya dunƙusa ya guntsi ƙasa a hannunsa ya kuma shanshana ta. Ina jin fa a tsakiyar kurkukun bango da muke, in ji Zaki. Kurkukun bango? Shata da Ahmad suka ware ido cikin mamaki. Zaki da ya gyaɗa kai. Anan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Idan kuna sauraron wannan karatu daga tashanmu ne ta YouTube, kada manta a danna mana subscribe. Godiya ta musamman ga patrons ɗinmu wanda suke supporting wannan littafi a tier 5, Nasiru Suleiman, Abubakar Ben Umar da kuma Ibrahim Khalil. Ina miƙa godiya da kuma dukkan sauran patrons wanda ma suke supporting littafin ba a tier 5 ba. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora. Nan take su Ahmad suka fara dube-dube saboda dusar ƙanƙara da duhu irin na kurkukun bango ba sa iya hangen nesa balle su iya hango bango ko kuma abin da ke can gaba da su. Kuma inda suke babu wani mutum a kusa balle su tambaya. Rai a ɓace Ahmad ya kirawo Aiban Shisu ya yi ɓangaren dama inda ya bayyana a bakin bango. Bai tantance bangon kudu ne ko na arewa ba, saboda haka ya ƙara kiran ɗalasimin ya bayyana a kuma bangon da ke bayansa, wato ɓangaren hagu kenan. Duk dai faɗin ƙasa bakwai, kurkukun bango da sashen Ekwatora su kaɗai ne wajajen da bango zai yi maka iyaka ta ɓangaren dama da hauni. Misali, idan kana sashen arewa na doron ƙasa, to a ɓangaren kudu kaɗai za ka ga bango. Kamar yadda idan kana sashen kudu, to a ɓangaren arewa kaɗai za ka ga bango. To amma a cikin kurkukun bango da kuma sashen Ekwatora, bango zai saka tsakiya, ta kudu ta arewa zai yi maka iyaka. Tunda babu alamun gida ko kuma wata alƙarya, Ahmad ya san baya cikin sashen Ekwatora, saboda haka abin da kawai ya rage shine suna cikin kurkukun bango. Ahmad ya ƙara kiran ɗalasimin Aiban Shisu ya dawo inda su Zaki suke. Muna cikin kurkuku, in ji Ahmad. To amma me ya faru? Ta yaya muka dawo nan? Ji nake ƙofar da muka shiga ƙofar sashi na farko ce. A'a, to ko dai ba ƙofar muka shiga ba, in ji Zaki. Shata ya girgiza kai. Tabbas ƙofar muka shiga, sai dai idan sunan da suka rubuta a kai ba daidai ba ne. To ai ko da ƙofar muka shiga bai kamata a ce a nan muka bayyana ba, kamata a ce a cikin wata ƙofar muka bayyana, in ji Ahmad. Ba haka tsarin Echigan yake ba. Nan fa suka shiga tunani suna tattauna abubuwan da suke ganin su shi ne ya faru. Ta yaya za su shiga ta cikin ƙofa amma kuma su bayyana a daji? Kowa ya kawo shawararsa, amma daga ƙarshe suka yanke shawara tabbas akwai wani sihiri da ya yi aiki a kansu. Ko dai wanda suke kula da ƙofar ta doron sashi na farko sun ga zuwansa sun kuma canza wa ƙofa hanya, ko kuma dai da gaske ƙofar da ya kamata su shiga ba ita suka shiga ba. Babu musu suka yanke shawarar su dawo sashen Ekwatora. A wannan lokaci maimakon su hau keken doki su ƙara ɓata lokaci, sai suka kirawo ɗalasimin kaban Shisu suka kuma rankaya zuwa cikin garin. Ba jimawa suka iso inda za su.
Abu na farko da suka tarar shi ne wuta, duk inda ka kalla a cikin wannan gari wuta ce ke ci. ‘Yan tawayen da Zakir ya taimaka wa ɗazu sun riga sun bunka a garin wuta. Cikin ɓacin rai Ahmad ya kalli Zakir kallo mai cike da ma'ana. A ransa yana cewa, ka gani? Zakir bai ce komai ba har suka isa ƙofar Echigan, suka duba suka tabbatar ƙofar da ya dace ita suka shiga, ba kuskure aka samu ba domin ko kowace ƙofa da sunanta a kanta. Sannan suka ƙara shiga ƙofar, abin mamaki sai gashi sun ƙara bayyana a kurkukun bango maimakon sashi na farko. Cikin haushi suka dawo suka ƙara komawa. A wannan karan sai suka shiga wata ƙofar da za ta kai su sashi na biyar maimakon sashi na farko. Suna so su gani ko sashi na farko ne kaɗai yake da matsala. Idan kuwa haka ne, to ba lallai sai sun je sashi na farko kai tsaye ba, sai su bi ta sashi na biyar sannan su ƙara shiga ta ƙofar su bi sashi na huɗu, a haka har saji ba tare da wani ɓata lokaci ya wuce sosai ba. Suna shiga suka buɗe ido suka tsinci kansu a sashen Equatorial. Suna shiga suka tsinci kansu a sashen a kurkukun bango, wato duk ƙofofin haka suke. Dama Biri, direban wannan keken dokin, ya gaya musu an canza tsari kuma yanzu daga sashi na farko ake kula da ƙofofin. Duk da haka sai da suka ƙara gwadawa sannan suka samu nutsuwa babu hanya. Shiga ƙofar Echigan ba zai yiwu ba. A yayin da suke ƙoƙarin samo bakin zaren, har ma da rabuwa ya da su ya shiga cikin garin ya kuma tarwatsa wannan 'yan tawaye da suke tayar da zaune tsaye. Duk wata wuta da suka tayar, Ahmad ya kashe ta. Duk wani gida da suka ƙona ya gina. Duk wani ciwo da suka ji ya warkar. Sannan kuma ya biya daga cin garin diya kuɗi masu yawa ta hanyar kayayyakin fasaha da kuma izza, domin dai babu kuɗi a jikinsa. Mutane suka ringa kallon Ahmad suna mamaki daga ina yake kuma waye shi. Amma Ahmad ba shi da lokacin tsayawa ya musu bayani, kuma ko da yana da lokaci ma ba shi da buƙatar yin haka. Ya dawo ya tarar da Zakir da Shata suna ta ƙoƙarin yin tsalle tun daga sashi na shida har zuwa sashi na biyar ta hanyar fasahohi irin su gaban shi su da kuma aiban shi su. Amma dai abin ya ci tura. Suna iya yin tsalle mai nisa har ma su ɓace a daina ganin su, amma kuma kash, nisan da yake tsakanin doron ƙasa da wata doron ƙasa ya fi gaban misali. Hatta ba za a aiban shi su ba ta iya ɗaukan mutum tun daga wannan doron ƙasa ta kai shi wani doron ƙasa. Ahmad ya daɗe da gwadawa. Babu wata fasaha a duk faɗin duniya ta sauri wadda za ta iya yin haka. In dai kana so to fa dole sai dai ka yi amfani da ƙofar Echigan ko kuma kawo ruwa. Ahmad yana ganin banda nisa akwai sihiri a jikin doron ƙasashen wanda yake hana hakan faruwa. Yanzu me abin yi? In ji Ahmad. Babu ƙofar Echigan kuma ba za mu iya hawa da kanmu ba. Yaya za mu yi, lokaci yana ƙure mana? To sai dai mu hau bango fa, in ji dattijo Zaki. Shata ya juya da sauri ya kalli Zaki. Bango farfesa? To yaya za mu yi? In ji Zaki. Ba mu san takamaiman yawan awannin da suka rage kafin su yanke wa Fatima hukunci ba. Dole mu yi amfani da abin da muke da shi. Zakir ya fara kai komo yana kallon ƙasa cikin tunani. Ya fi kowa sanin sharrin 'yan ruwa, amma kuma ba su da wata hanya da ta rage. Tunda dai ba za su iya hawa sama da kansu ba, kuma ba za su iya amfani da ƙofar Echigan ba, domin dai duk sanda suka shiga ga abin da yake faruwa. Dama tun farko abubuwa uku ne suka sa suka zaɓi su bi ta hanyar ƙofar Echigan su kuma shiga sashen Ekwatora. Na farko dai, Ahmad yana so ya yi amfani da yanayin izzarsa ya nemo Babara a lokacin da suka shiga sashen Ekwatora. Na biyu kuma suna so su ga halin da sashen Ekwatoran shi kansa yake ciki. Na uku kuma ba sa son su yi faɗa da 'yan ruwa. Wato saboda yawan 'yan ruwa da kuma aljanun dabbobi da ke kan bango shi ne yasa babu wani tsaro da zaka ga sashen Ekwatora yana sawa a kan ruwan ko kuma a daidai gaɓa inda mutum zai sauka. Duk wanda yake ganin zai iya hawa to ya hau. Zan iya ɗaura jirgin mu fasaha kaban zishu, in ji Ahmad. Hakan zai ƙara mana sauri na gaban lissafi. Tafiyar shekara za mu iya yin ta cikin 'yan daƙiƙu. Kuma duk da haka kuna ganin 'yan ruwan nan dole sai sun ba mu matsala. Eh, zai rage yawan har-haren da za su iya kawo mana, amma fa ba zai hana su ba, in ji Zakir.
Amma dai mu gwada. Kawai dai duk abin da zai faru kada ku kashe su. Idan son samu ne ma kada ku taɓa su, ko da sun zage mu ku rabu da su. A wannan lokaci suka shiga shirye-shirye akan yadda za su ɓullo wa abin. Dukansu dai sun yi amanna cewa babu wata hanya banda su hau kan bangon ruwa. Bayan minti 5 suka kammala shiri, Zakiri ya ɗora musu kwale-kwale a kan ruwa sannan suka hau suka nufi sama. Daga nan za su isa sashi na 5, sannan sashi na 4, sannan na 3. A haka suna fatan har zuwa sashi na farko, wanda daga nan za su shiga doron ƙasa na biyu. Babu wani tsaro da za su fuskanta a kan hanyarsu, amma kuma akwai yiwuwar su tarar da 'yan ruwa da kuma iyalansu, wanda dole faɗa zai iya shiga tsakani. Haɗuwar jirgin da fasaha kaban zishi ya ƙara wa jirgin sauri na gaban misali. A lissafin Ahmad 'yan awanni za su ishe su su isa wajen da suke buƙata. Idan mai sauraro bai manta ba, wannan ita ce fasahar da Ahmad ya yi amfani da ita a lokacin da suke zuwa duniyar aljanu neman kinar Big babbar izza. Bayan ɗaura fasahar a jikin jirgin, cikin rabin sa'a suka haura sashi na 5 suka kuma nufi sashi na 4 ba tare da ɓata lokaci ba. Duk tsawon wannan lokaci aljanun dabbobi ba su ma ankara da su ba saboda tsabagen gudun da suke yi. Sai da suka fara hango sashi na 4, sannan wasu kifaye suka fara taruwa a ƙasan jirgin, wato dai sun ankare da su Ahmad. Ahmad ya kunna walƙiya a ƙasan jirgin, duk kifin da ya matso su sai kaga ya juya da gudu. Wanda kuwa suka yi taurin kai suka ci gaba da matsowa sai dai kawai kaga sun ƙone sun fara ba da ƙanshi. Suka ci gaba da baza yanayin izzarsu domin su firgita kifayen da ke nesa kada masu matso su. Lallai hakan ya ba su dama suka tsallake zuwa sashi na 4 ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda tsananin gudu da jirgin yake yi ba sa ganin komai sai hazo. Koda sun matso sai doron ƙasa ba sa ganin komai. Sai dai kawai yanayin hazan da suke gani ya juye zuwa ruwan ƙasa. Bayan kimanin minti 30 sai suka fara hango sashi na 3, wanda daga shi saura sashi 2 kenan a samansa su isa wajen da suke buƙata. Amma kafin su ƙarasa ne wani bango ya bayyana a gabansu. Tun daga nesa suke ta ƙoƙarin kaucewa wannan bango, amma har suka iso hakan ba ta yiwu ba, wataƙila saboda gudun da suke yi ne, wataƙila kuma saboda girman wannan bango. Suna dai zuwa suka daki tsakiyar bangon, maimakon su ji tauri sai suka ji laushi. A lokacin da suke ƙoƙarin gane me suka daka, sai ruwan da ke ƙasansu ya fara hatsaniya yana juyawa yana ƙoƙarin kifar da su. Wani wawa keken rami ya bayyana a tsakiyar wannan bango da suka daka ya kuma fara jan ruwa. A lokacin suka fuskanci fa ba fa bango ba ne ba fa, ƙatoton kifi ne samfurin 'yan ruwa. Ramin kuma da suka gani yana jan ruwa bakin kifin ne. Ahmad ya zare takobi ya yi sama, cikin ƙwarewa da daɗewa ana yi ya saukawa da kifin ɗorawa abada. Kifin ya dare gida biyu, koren jini ya yi feshi sama. Kafin jinin ya sauka ƙasa ya zubo musu, Zakiri ya saka wani mayafin ya tare wannan jini. Duk inda jinin ya taɓa sai ruwan kaga ya kama da hayaƙi. Suna cikin haka, kifin ya harbo masa ƙasusuwan da ke ƙirjinsa. Ahmad ya haɗe rai yana kallon ikon Allah. Ga abu a tsage gida biyu, amma kuma duk da haka faɗa yake kamar ma babu abin da ya faru. Kowane ɓangare da ya rabe ya haɗe ya kuma juye ya zama kifi mai zaman kansa. Jirginsu yana ƙoƙarin wucewa ta tsakiyar inda Ahmad ya yanka, amma kifayen guda biyu suna ƙoƙarin haɗe su a tsakiya. Ga wani kuka mara daɗin ji da kifayen suke yi. Zaren babbar mutu. Zakiri ya yi sauri ya riƙe Ahmad. A'a, kada ka kai su cikin duniyarka, ko ka manta muna da ajiya a ciki ne. A lokacin Ahmad ya tuno da Haruta wanda suka ɗaure a cikin duniyar na gidanki, saboda haka dole ya fasa kiran wannan fasaha ya kirawo, ya kuma canza shawara ya kirawo wata. Saif Albarzak. Kowane kifi ya rabe gida barkati. Jini yana ƙoƙarin yi musu wanka, Zakiri ya buɗe mayafinsa na tsafi ya tare jinin. Sai bayan ma Zakiri ya gama tare jinin sannan Saif Albarzak ta bayyana. Shata ya ƙura wa Saif Albarzak ido, sifar da sifar takobi.
Abin da kawai ya zo ran Shata shi ne bai ma ji sanda ta zo ba, kuma bai ma ga bayyanarta ba. Hasali ma sai bayan ya ga kifayen sun rabe gida barkatai, Zakid ya tare jinin tukun sannan ya iya ganinta. Saboda haka da a ce shi ta zo kashewa, da tuni ya daɗe a lahira ba ma tare da ya san yadda aka yi mutu ba. Lallai wannan takobin al'amarinta yana da girma. Daɗin daɗawa, Ahmad ba shi da buƙatar ya riƙe ta ko kuma ya sarrafa ta da kansa, a'a, ita da kanta tana da ruhi irin nata da kuma tunani irin na takobin farkon lokaci. Yana cikin tunani ne kowace gunduwa da Saifu Albarzak ta yanka ta juye zuwa kifi mai zaman kansa. Shata ya fara kiɗa a ƙoƙarinsa na saka kifayen baccin dole. Har ma dai kira Saifu Albarzak suka ja da baya tare da Zakid suka zuba wa Shata ido. Sara dai baya aiki akan wannan kifi, kawai ƙara kifayen yawa yake yi. Saboda haka kiɗan Shata shine abin da suke buƙata. Bayan minti guda sarewa tana tashi suka fuskanci fa aikin banza Shata yake yi. Kiɗan kwata-kwata baya aiki akan kifayen. Wataƙila saboda kifayen ba su da kunne ko kuma dai ba su ma damu da kiɗan ba. A wannan lokaci Ahmad ya ɗora hannunsa akan jirgin ya kuma ƙara wa jirgin gudu. Kifayen suka tisa su da gudun gaske. Daga nesa idan ka hango abin za ka ga jirgin sa Ahmad yana ta gudu babu kama hannun yaro. Ahmad kuma ya ɗora hannunsa akan jirgin yana zuba masa izza a ƙoƙarinsa na ya ƙara ƙara wa jirgin gudu. Zakid kuma da Shata suna bayan jirgin suna ƙoƙarin tare wannan kifaye da ke binsu da gudu suna ƙoƙarin cin musu. Har yanzu Ahmad bai yadda wannan abubuwan kifaye ba ne. To wani irin kifi ne baya mutuwa da ka raba shi sai ya juye inda ka datse ɗin ma ya juye ya zama kifi? Abin haushi kamar tsokano wasu kifayen suke yi. Nan nan wasu kifayen na daban suka fara bayyana suna zariya suna kuma kawo musu hari. Wai duk gudun kaban zai shu amma wannan kifaye sun ƙure musu wuta. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya ajiye duk wani tunanin kada ya ɓata wa 'yan ruwan rai ya kuma zage ya fara gyara masa hanya. Kai da wuya ta wuya Ahmad samar da mutum mutumi guda biyu yayi. Kowanne ya riƙe kusurwa ɗaya ta jirgin. Shata da Zaki suka kama kusurwa ɗaiɗai, shi kuma Ahmad ya ci gaba da ƙara wa jirgin gudu. Abu kamar wasa sai 'yan ruwan gasken suka fara fitowa suna kuma tare masa hanya. Kwatsam wani ya bayyana a gabansu. Abin haushi wai ƙoƙarin kifar da su yake yi. Ahmad ya sa ƙafa ya doke shi gefe. Wasu 'yan ruwan guda biyu suka ƙara bayyana. Tun Ahmad yana yi musu kara baya so ya kashe su har sai da ya daina. Ya kirawo ɗaya daga cikin mutum mutumin kuma ya ba shi dama ya dinga tsarge su gida biyu. Mutum mutumin ya kai sara da takobin Wilberforce, amma kawai abin mamaki sai ɗan ruwan ya sa hannu ya damƙi takobin ya kuma riƙe ta. Ahmad ya yi tunanin zai ga hannun ɗan ruwan ya tsinke, amma kawai sai ya ga wani ɗan yanka a jikin hannun, kamar wanda aka shafa a wuƙa. A lokacin ya tuna da abin da Zakir ya gaya masa akan fatar 'yan ruwa da kuma ƙwarinta. An ce abubuwan da suke iya yanka wannan fata ba su da yawa a faɗin duniya. Faɗa ya dawo sabo, a hankali a hankali 'yan ruwan suka ƙara yawa sai da suka kai su biyar. Kwatsam sai ga wani a cikin jirgin nasu ba ma tare da sun ankare da ta ina ya shigo ba. Kafin kowa ya ankare, wannan ɗan ruwa da ya shigo cikin jirgin ya shafa hannun Shata sun fara kikikaka. Shata yana ƙoƙarin ƙwacewa shi kuma yana ƙoƙarin cizonsa. Ana haka wani ya bayyana a ƙasan jirgin ya fara ƙoƙarin ɗaga sama ya kifar da su. Ga shi har yanzu ko ɗaya ba su samu damar kashewa ba. Ahmad ya juya ya kalli Zakir wanda ya girgiza masa kai. To farfesa, idan ban yi amfani da nagirinki ba, ta yaya kake so mu gama da wannan abubuwa? A'a Ahmad, Zakir ya girgiza kai. Muna da ajiya a ciki kuma kar ba na so kada su ɓata maka duniya. Me zai hana ka gwada musu Saifu Albarzak? Dukansu suna magana da ƙarfin tsiya ne saboda hatsaniyar da ke faruwa a gefensu. A wannan lokaci Ahmad ya bi shawarar kakansa, Saifu Albarzak ta bayyana. A lokacin ta samu hannun wanda yake faɗa da Shata ta tsinge shi. Amma wani abin ban haushi, kafin ma hannun ya je ƙasa wani hannun ya bayyana a jikin wannan ɗan ruwa.
Su 10 suka rufa wa Saifu Albarzak a lokaci guda, a inda wasu 10 kuma suka shiga cikin jirgin, ga kuma wasu sun kewaye su. Tuni Ahmad ya daina ƙoƙarin ƙara wa jirgin ƙarfi, shi ma ya miƙe ya shiga cikin faɗan ai da shi. To anan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta.